Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wannan tasha tamu ta Jaruman Dambe TV da
Dambe da Tauri TV.
Inda a yau za mu kawo muku shiri na musamman, inda za mu ɗan shigo nan cikin babban birnin Sokoto, za mu ɗan tattauna dangane da wasu dambaye da suka faru a nan cikin birnin Sokoto, inda za mu yi duba zuwa ɓangare guda uku. Za mu dubo jarumai guda uku waɗanda suka yi ƙoƙari a wannan gidan. A yau dai koyo muna tare da wanda muke gabatar da shiri tare da shi, wato Shamsu Shagon Diga. Shamsu Shagon Diga, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za mu kawo muku ne a kowane ɓangare ɗan wasan da ya gwarzantaka daga lokacin da muka buɗe wannan gidan nan na namu na Tambuwal ɗan Sokoto har zuwa wannan lokacin da muka ruhe na azumi. Kuma wannan shirin dai na barkanmu da shan ruwa ne muke muku.
To, za mu fara da ɓangaren Jamus, inda za mu fara da ainihin Dogon Messi. Dogon Messi ya yi jarunta a wannan gida na Ahmad Tambuwal, inda shi ma ya taka rawar gani a wannan gidan. Ya kake ganin Dogon Messi? A baya an ce can baya dai ya yi ta losing inda ya fito, amma daga baya da ya dawo nan Sokoto sai ga ya zo ya canza kamar dai ba Dogon Messi ba.
To, abin da zan ce na shine, zan yi ƙarin haske shine mun ɗauki Dogon Messi ne na ɓangaren Jamus cewa daga lokacin da muka buɗe zo gidan wannan gidan damben zuwa yanzu shi ya fi kowane ɗan dambe in dai ana magana ɓangaren Jamus ne jaruntaka. Kamar yadda ka yi bayani, tabbas haka gaskiya ne. Abin da zan ɗan yau baya a nan shine a lokacin da Dogon Messi ya shigo gidan wannan gidan damben namu na jihar Sokoto, a supporters ko in ce magoya bayan ɓangaren Jamus suna cikin ƙishirwar babban ɗan dambe. Don ba zan manta ba, ga Garkuwar Cindo cikin fili, su Garkuwan Kurma, su waye, ga sunan dai, su Bahagon Tabara, Buhari Shagon Yalo. To makallata na ɓangaren Jamus suka nuna damuwarsu cewa ya kamata a kawo musu su ma babban ɗan dambe wanda zai share musu hawayensu. Duba da lokacin Musa Ali Kanin Bello ne, sai ya kuma daga baya daga ya tafiya ta ɓangaren, sai muka koma nan ɓangaren Jamus babu 'yan dambe. To ana zaune, duk ba zan manta ba, dalilin wannan abin ne har yasa akwai lokacin da aka kira Sakwara daga birnin Kebbi, aka sa mai kuɗi da Garkuwar Cindo don dai 'yan Jamus su ɗan ji sauƙi, su ce lalle ga ɗan dambe na ya zo babba wanda ya samu nasara akan shi Sakwara. Sai abu kuma ya sake dawowa baya.
Sakwara ya zo aka bige shi kuma.
Aka bige shi. Ranar da aka bige shi ya wuce shi ba tare da ya tsaya neman fansa ba. Sai kuma baƙin cikin ya dawo ma makallata na ɓangaren Jamus baya, don sai suka koma kamar ma ai gwara ma inda aka fito. To ana cikin wannan halin ne sai ga Dogon Messi ya shigo cikin garin Sokoto. Ranar da Dogon Messi ya shigo, ba zan manta ba, wannan filin namu sai da ya koma gaba ɗaya ya mutse. Ga shi dai Garkuwar Cindo abokin damben shi ne. Da ya zo kuma Garkuwar Cindo ya ce yana son ya dambe da shi, ko Garkuwar Cindo ko Shagon Auren Tunga, wanda wannan abin yana cikin abin da ko ya tsorata ne ko yaya, shi Shagon Auren Tunga ya ƙi bashi dambe, yana cewa ya Dogon Messi kai yaro ne kaza kaza. Dogon Messi ya ce a kai, ni na wuce yaro.
A zo a taka.
Kai irin ka na wuce ka ce mai yaro, ni da ni buge Garkuwar Cindo, kai Shagon Auren Tunga ƙarya ke ni ka ce mai yaro.
Tabbas.
Sai mutane suka riƙa cewa wallahi tsoro ne ke ji, tsoro ne, wanda ko ni a kaina lokacin na kalli haka. To Buhari Shagon Yalo da Bahagon Tabara suka zo suka sanyo shi gaba, lalle lalle suna son dambe da shi. To ya nuna shi kuma Garkuwar Cindo yake so ko Shagon Auren Tunga, wanda shi mai gidan damben sai ya karɓi a mic ya ce gobe za a yi dambe, tunda makallata sun yi son a yi da Buhari Shagon Yalo, za a yi da Buhari Shagon Yalo. Inda suka yi damben, damben ya canza ras, babu wanda ya buge wani. Aka zo kuma aka sa mai kuɗi na dambe da Garkuwar Cindo, inda suna cikin dambe Garkuwar Cindo ya bugan mai ijiya, wanda sai ya juyo da kanshi ya dafa ya buge Dogon Messi.
Yanzu mu shiga kai tsaye irin.
Yanzu kai tsaye waɗanda zan kirgo ba zan manta ba shine wanda ya fara bugewa cikin wannan filin shine Shagon Agan Tsare.
Yawa Shagon Agan Tsare.
Kisa biyu, damben su huɗu cikin filin.
Sun yi draw biyu.
Yayin da shi kuma Dogon Messi ya samu nasara ya mai kisa biyu. Shi Shagon a Gantsare kuma ko shi kanshi bai kamata ma sai an tsaya wani dogon bayani akan shi ba. Na'am. Ana haka sai ga shi Bahagon Tabara. Ana haka dai aka sa damben su na kuɗi da Bahagon Tabara, ba zan manta ba, ₦50,000. Ka zo ana dibin ya ne ya ne ya ne, ya zo ya bige Bahagon Tabara.
Ana dubin Dogon Messi ba zai iya buge
Ba zai bai ma ima Bahagon Tabara.
Saboda lokacin shi Bahagon Tabara yana
ya zo ne ya kawo ne yana jin ƙarfi, sannan shi ke biyar Dogon Messi ma a yi dambe.
Kowane lokaci da ya shigo sai
ya sa over confidence ya zo da shi. To sai aka zo kuma dambe halin shi ya bige Bahagon Tabara. Ana haka dai sai shi mai gidan damben still ya sake dawowa da magana lalle lalle a zo a yi damben Dogon Messi da Shagon Auren Tunga. Shagon Auren Tunga still bai bari bai rinka rabiya, wanda aka zo aka buga damben ya taso kamar zai cinye Dogon Messi. Ana haka, ana haka, ana haka, daga ƙarshe dai Allah ya ba shi sa'a ya bige Dogon Messi, ya bige Shagon Auren Tunga. Ana cikin wannan lamarin kuma sai Dogon Ɗan Ladi Geza ya zo. Duk lokacin ana tunanin an samu labarin lalle yana dogon dambe da Dogon Messi, kuma duk da Dogon Messi ya ta bige shi, amma dai yana dan ba Dogon Messi matsala. Ya zo a nan wannan gidan damben namu, da ya zo kuma Allah cikin ikon sun yi dambe na farko ba kisa, aka zo na biyu.
Aka zo na biyu inda Dogon Messi nasara.
aka zo na biyu Dogon Messi ya bige shi Bahagon Ɗan Ladi Geza.
Dogon Ɗan Ladi Geza.
Dogon Ɗan Ladi Geza, kaga kisa biyar kenan.
Sai Dogon Sarƙa.
Ana haka ya zo sun yi dambe da Dogon Sarƙa, ba dambe ɗaya ba suka yi ba, dambe biyu suka yi.
Dambe biyu suka yi.
Guda an tashi babu wanda ya bige wani, guda kuma shi ma Allah ya ba shi Dogon Messi nasara ya bige shi.
Dogon Messi
Ana haka sai Buhari Shagon Yalo shi ma ya zo. Sun damben su uku da Buhari Shagon Yalo, wanda da cikin ukun nan biyu ma sai da sun kai ragas suna faɗuwa tare, wanda ko shi kan shi damben Ɗan Ladi Geza ɗin sai da suka yi ragas. To sai aka zo dai daga ƙarshe na ukun nan gaban kwamishina na wasanni ya zo shaida cewa za a fara damben matasa na mashin. Ranar dai Allah ya sa shi Dogon Messi ya cika ma Buhari Shagon Yalo kisa na uku, don da ma ya buge mai kisa biyu.
Sai Dogon Dogon Mai Takwasara.
Ana haka na kyau da zaton sai ga Dogon Dogon Mai Takwasara ya sauko. Ranar Dogon Dogon Mai Takwasara ya sauko, ya yana ji kai kana cikin wayanda masu ka kalle suka ce wai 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 wai.
Cewa Dogon Messi zai iya buge shi ba wannan lokaci.
Na ga yaro ya shigo dogo mai ƙarfi, ba inda Allah ya rage.
Idan baka taba ganin shi ba, misali kana kallon shi lokacin yana Abuja daidai, in kana ganin shi cikin TV sai gane kamar ƙarami, amma da ya zo ya tuɓe sai na ga kai, wai shi ne.
Babu inda Allah ya rage shi, ga girma ga tsayi.
Daga ƙafafu sama har ƙasa babu
babu inda yake na kashe wannan gayan.
To gaskiya.
Wanda kafin a fara dambe yana ji ya ɗaga ma Dogon Messi kisa biyu, don ya yi ma Dogon Messi kisa biyu can Marabayan ya, don dama daga can ne ai Dogon Messi ya ja Sokoto. To aka taka damben cikin ɗan lokaci kaɗan, minti 1 ne a yana ji.
Minti 1 ne.
Allah ba sa ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda ga ranar ma shi ya je neman dambe ne wurin Bahagon Ɗan Ladi Geza, bai samu ba, sai shi Dogon Dogo Mai Takwasara ya san hanya ta ce, sai ya ce ya to ga fansarka, sai ya ce to baya mu je mana.
Sai aka zo aka taka dambe.
Aka zo aka taka dambe, daga ƙarshe kuma ya mai ya bige shi nan. Kuma wai su ka fahimci da wani abu, akwai mai yawan 'yan damben da sun buge Dogon Messi wasu wurare, amma nan gidan damben Sokoto sai ya rama.
Gaskiya Dogon Messi zan iya cewa ya shigo da kafar dama a cikin Sokoto, saboda gaskiya Dogon Messi ya taka rawar gani sosai a Sokoto, saboda mahi yawanci waɗanda zama za ka ga sun ba shi matsala to Bahagon mutum ne, amma in dai aka ce ma Badame ne, to da wuya ka ga ya ba Dogon Messi matsala.
To ana cikin wannan halin sai ga shi dambe ya haɗa su ranar da Autan Ebbet, wanda damben su biyu nan jihar Sokoto da Autan Ebbe, wanda duk suka zo dambe Autan Ebbe yana ɗaga mai kisa huɗu. To sun yi dambe na farko dai ba kisa, to na biyun ne still Allah ya ba shi sa'a ya doki Autan Ebbe, wanda ranar tabbas ni akwai ranar na ji Autan Ebbe ya yi min alƙawalin cewa wallahi hayya baddan mai Dogon Messi ba zai bige shi ba. Kwatsam sai gashi ya bige shi, wanda tabbas ran nan Autan Ebbe kuka yake da hawaye.
Tabbas.
Kuka yake da hawaye.
Dogon Messi ya buge shi.
Ka san gaskiya ga lokacin da Autan Ebbe ya zo, tauraruwar shi na haskawa cikin garin Sokoto. Duk lokacin in ya zo, in ya ɗaga hannun nan Yake cewa ba kowa.
cewa yake ba kowa. Ba kowa, sai ya zo gab da 'yan Jamus yake ce musu ba kowa, ba kowa.
Lokacin ma da aka yi mai kisan nan, dama ka san ɗan Yalon Speedo ya fara bige shi. Lokacin mutane suna cikin ƙishirwa a bige shi.
A bige shi, wanda shi ɗan Yalon Gido ran nan ya samu kuɗi sun hi 150,000.
Sun hi 150,000.
Ba kude ne, amma da ya bige shi, amma saboda takaicin shi da Jamus suke ji, ka duba kuɗin da ya samu.
Gaskiya ya samu kuɗi.
To aka zo Dogon Messi ya bige Autan Ebbe, yana kuka da idanun shi.
Da irin shi.
To, Ya ja layi, ya ce a dawo.
ya zo ya ja layi. in akwai Wani ya zo.
Ranar Dogon Messi ya burge ni saboda da ya ɗaga mai kisa huɗu, shi kuma sai ya ɗaga mai kisa ɗaya.
Ya yarda cewa ya
Ya yi mai kisa huɗu, amma shi ma ya mai kisa ɗaya. Sai a lokacin sai kisa ya dawo shi wurin Autan 'yan biyar, kamar ma yanzu ne Dogon Messi shi ya fara buge, kamar kisan nan dogon shi, kamar shi bai taɓa buge Dogon Messi ba, Dogon Messi ma ne ya buge.
Ai Dama irin haka tana da takaici, ina gaya ma.
To wallahi ana cikin wannan halin ya ba zan manta ba.
Sai ga
Sai ga Dogon Bahagon Zayyano, wanda akwai ranar da ma sai da aka aza musu kuɗi, kowa ce yana yi damben bai yi ba saboda an zo da kuɗi ₦20,000. Ɗan Gurmaɗa shi ya bada 15,000, ɗan Jamus ya bada 5,000. Sai aka zo da bayanin cewa in damben bai yi kisa ba, za a ba Dogon Bahagon Zayyano 15,000 ne, a ba Dogon Messi 5,000. Dogon Messi ya ce magana banza ce.
Ba sai in za a raba biyu, in ya kisa, in ma bai kisa ba.
Ba haka. Yawwa ya ce Faɗuwa wannan zuwa take.
To lokacin da Dogon Bahagon Zayyano ya shigo Sokoto,
Aka zo ya kai wurin ko ya kwanaki da yawa.
ya yi Kwanaki da yawa gaskiya.
Babu wanda
babu wanda ya tare shi dambe.
Babu.
Kuma ƙarshen ta da duk wanda ya tare shi sai kaga ya buge shi ko kuma a yi duro.
Sosai.
To kaga da ƙarshe dai da aka zo aka taka damben shi Dogon Messi
Na ba zan mance ba ya da na Gawuna sun yi duro da na Gawuna, sun yi da Shagon Kosilaye.
Sun yi da Shagon Fatalwa.
Aka zo Ranar sun yi da Shagon Fatalwa, aka zo kuma sai aka haɗa shi da Dogon Messi, wanda ranar Kurmaɗa ina ganin kamar suna cikin over confidence don suna tunanin cewa yaro gashi ya zo ba mai iya bashi dambe. Ina ji har da Sha'aban ya yi dambe babu kisa. Shi Dogon Bahagon yana a wannan hilin ya yi dambe da Sha'aban babu kisa. Ana haka sai Dogon Messi ya zo ya bige shi.
To
Wanda kuma lokacin yana gab da a mai ajo, shi Dogon Messi ya bige Dogon Bahagon Zayyano.
Gaskiya ne.
To wayannan su ne kashe-kashen da Dogon Messi ya yi. To amma shi kan shi kisa tara ya yi.
Ya dai kisa tara kenan shi Dogon Messi.
Kisa tara ya yi zuwa 10.
Eh, shi kuma an yi mai kisa biyar.
Kisa biyar, don ba zan manta ba wanda ya fara bige shi kamar yadda muka ce shine Barguwar ko Cindo ya fara bige Dogon Messi.
Bahagon Ali Kansila ne ke. Garkuwan Cindo ya fara buge shi.
Aka zo sai dogo Bahagon Mai Takwasara bige shi a damben mota.
Damben mota. Sai Bahagon Ali Kansila.
Ya bige shi.
Sai dogon Bahagon Garkuwan Aliyaro.
A Garkuwa Aliyaro. Ya zo ya bige shi.
Bahagon
Sai Bahagon Umaru. Sun yi dambe biyu da Bahagon Umaru, ɗaya an tashi ba wanda ya bige wani, ɗaya kuma sai ya zo ya bige Dogon Messi. Sun yi dambe da shi Garkuwa Aliyaro, shi ma dambe biyu.
Dambe biyu.
Shi ma Garkuwa Aliyaro ya samu nasara kan shi dambe ɗaya, dambe guda kuma sun yi canjaras.
Haka ne.
Na'am. To wayannan su ne suka buge shi, amma akwai wayanda ya duro da su kama Aljanin Yahaya. Don na san Aljanin Yahaya rana ya kama shi.
Sun yi caka ɗaya. Aljanin Yahaya hannun shi ya tashi, ya ce hannun shi ya tashi, sai aka raban dambe.
Kai, bugu ne. Bugu ne.
Kana ganin
Wallahi bugu ne. Ka ga mutum an jiwo hannu yadda ka san kibiya.
Gaskiya Aljanin Yahaya ya bugu, kuma gaskiya kai da ganin Aljanin Yahaya ka san ya tsorata ga wannan damben.
Wallahi sai da wallahi ta cire.
Sai da wallahi ta cire.
Wanda ana haka kuma aka zo a Garkuwar Yahayan Tarasa, shi ma haka aka yi.
Shi ma ya zo ya ja Dogon Messi da
Ana cikin da aka yi mai wata amarya, ina ji har ga kyamarorin mu lokacin sai da ji kukan bugun nan.
Gaskiya na ji kukan bugun nan, sai shi ya ruga da gudu ya yi waje.
Pap! Ya yi waje.
Aka ce ya dawo, ya ce ba zai dawo.
Ya ce ba zai dawo ba sosai. To yana kyauta zaton wayannan dai su ne, don haka shi ne wannan muka ba gwarzo na wannan filin namu dai gwarzo. Mun ba wa Dogon Messi wanda ya kisa 9 zuwa 10. An yi mai biyar. Saboda dama yana son mutane su riƙa fahimtar wani abu. Shi Dogon Messi wayannan da ya bige manyan 'yan dambe ne.
Manyan 'yan dambe ne.
Don haka shi yasa dole dole a ɗaga shi a ce shi ne na ɗaya.
Gaskiya ne.
Sannan duk waɗanda sun ka bige Dogon Messi, babu wanda ya bige Dogon Messi, Dogon Messi ya faɗi a ce sai an zo an tada shi. A'a.
A babu shi.
Mafi yawa ma ya yi kafa ne, a jiƙe kafa sai a tura. Hannun shi kawai yake dafawa mafi yawan lokuta.
Sai mu koma ɓangaren Gurmaɗa, inda za mu ɗauko Garkon Kurma.
Gurmaɗa. To kaga ashe ta zo daidai.
Shi ma ya Eh, shi ma ya taka rawar gani
Ni kenan gaskiya kaga shi ke cikin raina. Garkuwar Kurma ya taka rawar gani wanda Wanda shi dai kafin mu je komi dai, shi dai bai taɓa ma faɗuwa cikin wannan filin ba har zuwa yanzu da muke magana.
Ya buge Autan Kudawa. Har zuwa yau bai faɗi ba.
Na'am.
Wanda kisan shi na farko kace ya bige Autan Kudawa, na'am.
Autan
Ya bige Autan Kudawa. Ya zo ya wani da ɗan dambe da ake kira Shagon Modi, wanda suke zuwa daga Lokobi.
Shagon Ya buge Shagon Haru.
Wanda ya buge Kuma Shagon Haru, wanda shi ɗan jihar Kebbi ne, abokin damben Dogo Mai Takwasara ne.
Ya buge ɗan Baba ne.
Bahagon Mai Takwasara. Ya buge ɗan Baba ne, Bahago na Lokobi, wanda shi kan shi kuma madambaci ne, duk da dai mutane yana ga san shi sosai ba ko wani zuƙa ne.
Eh, ya buge Dogon Shegiyar Mota.
Ya buge Dogon Shegen Mota, shi wannan ba sai mai a tarifi ba, kowa san waye Dogon Shegen Mota daidai gwargwaro yana kyautar zato.
Shi ma ya zo dai ba wata daɗewa ya bai ɗaga.
Ya ɗaga, eh, sosai sosai. Sannan kuma ya zo ga damben mota ya buge Autan Balangada.
Ya buge Autan Balangada.
Ya buge Autan Balangada garkuwar Kurma. To ana haka, ana haka, ana haka, ranar Ɗan Alin Ba Ta Isakka ya zo. Ɗan Alin Ba Ta Isakka, in ana magana dambe kowa ya san waye Ɗan Alin Ba Ta Isakka.
Kowa ya san Ɗan Alin Ba Ta Isakka na wanda zai cewa bai san shi ba.
Aka zo To ya ci gubar garkuwar Cindo, ya ci ta Dogo Mai Takwasara, ya ci ta Bahagon 'Yan Sanda, ya ci ta Autan Ɗan Banza, ya ci ta, ya ci, ga sunan dai. Ɗan Alin Ba Ta Isakka duk inda madambaci ke kai ya kai.
Babban madambaci ne a damben Najeriya, kowa ya san shi.
To wallahi kuma tabbas tabbas garkuwar Kurma ya bige shi.